Lahi Alhaji, kai kanka ka san ba ƙaunar ka nake ba, biyayya iyaye ce ta sa na aure ka. Ba don haka ba kai kanka baka isan aure ka ba, ko da ka kai kanura dan karuna a dukiya. Wallahi baka kai matsayin da zan aure ka ba.
Ke, duk abin da zai fito daga bakin ki sa abin da ke taunawa. Kin ji ko?
Yanzu Alhaji, akan wannan matar taka zaka dinga wulaƙanta ni kamar ni ba matarka ce ta aure ba? Yanzu wannan matar taka, Alhaji, kai Alhaji, baka kyauta min ba wallahi.
Za ki tafi magana ta shauro kina haɗa da wannan bayo Allah. Eh? In za ki magana, ki magana da ni, amma ba da ita ba.
Eh wallahi Alhaji, ni fa ka sawwaƙe min, ni fa ba na son zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi Alhaji, ka sake ni, in ba haka ba zan yi sanadiyyar rayuwanka.
Ke? Ke mara kunya, wallahi wahaini yake ta kiyayi mata. Kin ji ko? Ki yi hankali, kar ki kuskura ki shiga mahallin da ba naki ba. Idan ba haka ba ko za ki fuskanci matsala da bacin rai. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi, fitsararriya da bata san darajar na gaba da ita ba.
Alhaji, na isa da gidan nan domin zan iya zuwa da doki na in sukuwa in yi abin da na ga dama a cikin gidan nan. Da na ga dama kuma baki isa ki hana ni.
Haka kika ce?
Ƙwarai.
Shege ka fasa.
A kai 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 kai, haba. Ki shiga ki tafi.
Ka ce in tafi ku?
Ni ne ce tafi. Je ki daki. Je ki ba. Ya. Ni za ki wa ɗiban albarka.
Ƙwarai da gaske kai zan wa haka. Idan ka isa ka sake ni ka gani, na gama idda na koma gidan iyayenmu ka gani ko zan ƙara kwana ɗaya ba tare da mijin aure ba.
Ke kuma kin yi wani ikirari. Ni za ki hallaka, za ki kashe. To in dai kan maganar mutum kika ce a fita baki ta gaji da sauƙi ne. Allah kai mu da safe. Ba da ka duk abin da kika na yi na ƙwaƙwalwa na san abin da nake. Allah kai mu da safe. Ba ni kuɗi.
Da Allah da Allah ke ce ko kika canza haka?
Ni ce Nusaiban kamana. A'a.
Ado tsiya ado danja.
Ah, to Alhaji ya za a yi. Alhaji bari in nemo ma shayi ka sha ko? Na san abin da kake so na shaka na ma.
Yanzu Allah. Ni sai ba. Kin ga irin surutan nan da meye da meye da shauransu, ai dama shi yasa ba abin da ta shaida da zuciya. Kin ga kamar ba ke bace kika dinga su surutu nake ta mamaka maganganu iri iri mara kyau. Da na bi ta zuciya ba ke gani.
To Alhaji ya za a yi? Ka san sharrin shaiɗan ne.
A to a rinka ana danne shi dan
To ba komai, komai da ya wuce yanzu, bari in kama shayin ka ka sha ko?
A'a. To ba ni sha ba ni gaskiya. Shi yasa ake cewa kar ka bi ta batun sharrin wani abu na shi da sharrin.
Ah, Alhaji na manta bari in kama ragowar cincin.
To, ina kika samu cincin?
Ah, Alhaji ka manta ragowar cincin ɗin gara na? A yana nan ko don baka ci ne shi yasa bari in kawo ba.
Wato a'a yo.
Ah, Alhaji kai dai bari.
Alhaji. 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 Alhaji.
Hello, Hajiya. Wallahi Hajiya komai ya wuce. Wallahi hakan ba zai ƙara faruwa ba Hajiya. Yanzu yanzu ne na dawo daga ɗakin Alhaji. Wallahi na bar shi haƙuri Hajiya. Wallahi ba zan ƙara ba. Hajiya ke ma don Allah ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji baya motsi. Alhaji, la ilaha illallah. Alhaji ka tashi.
Hajiya, ina zuwa ina dawo.
Alhaji.
Hajiya me yake faruwa?
Alhaji ne baya motsi.
Ya na gan shi haka? Alhaji ka tashi!
Baya motsi.
Me haka? Alhaji ka tashi don Allah mun shiga uku.
Shiga uku. Me ya sami Alhaji ne?
Hajiya, me ke faruwa ne?
Malam Sa'adu, shigo ka ga Alhaji baya numfashi.
Me ba haka? Eh? Hajiya lafiya? To yanzu abin da za a yi, kamata a je a kirawo ƙaninsa a domin kada wani abu zai faru fiye da haka, ko kuwa shi idan ya zo zai san yadda zai yi, ko a sake shi asibiti ko a san yadda za a yi. Allah ya sauke.
Me ya faru ne?
Wallahi ban san abin da ya faru da Alhaji ba. Kawai ina ɗaki.
Sai na ji ihu Anti Shamsiya, sai na taho a guje na same shi haka. Ban san abin da ya faru da Alhaji ba.
Yaya, an gano me yake damunsa?
Tukunna dai. To shi kenan, doctor. Babu komai, zan zo da mota. To shi kenan. Sai mun yi magana.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayanin da likita yake mun ya gaya min cewa Alhaji ya samu kansa a halin da yake ciki sakamakon shayi da ya kurɓa. Kuma shi wannan shayi bincike ya nuna daga dukkan alamu an yi amfani da guba a cikinsa.
Wallahi in dai sanadiyar shayi da ya sha da guba ne ya kashe shi, wallahi nasiba ce, aikin nasiba ne.
Haba, Anti Shamsiya, ya sa aiki min haka.
To, ku dakata. Ni a matsayina na ɗan uwansa kuma ma'aikacin tsaro, dukkaninku kafataninku gabaki ɗaya a halin yanzu a idon hukuma a cikin zargi kuke.
Kwaran kuɗa dubu yalla bai, wallahi ina ƙofar gida ban sani ba, sai ji ne kawai an kira wani.
A'a, matsawar in dai kana cikin gidan, ai ba za ka fita daga zargi ba.
A'a, a waje nake ba a ciki ba.
Babu maganar ciki ko a waje. Maganar dai da ake dai kana dai gidan. Saboda haka wane ne ya kashe Alhaji?
Hajiya, ana tambaya waye kashe Alhaji?
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Amarya ba kina ji ba ana tambaya.
Wallahi ban sani ba.
To ballanta kuma ni wallahi ni ina ƙofar gida ma. Yalla bai, wallahi ina ƙofar gida ni ban sani ba, ko dan kwatsa dubu ta taru wallahi ban sani ba. Wallahi yalla bai, ihu ne ihu ne, amma wallahi ban san an yi ba. Wannan jin ihu ne sai na fito a guje ni ma zo da gari, amma ko dan kwatsa dubu wallahi ban sani ba. Ko ba haka ba ne, Hajiya?
Ke ce uwar gidansa. Ina so ki faɗa mana gaskiya kafin bincike ya tabbatar. Wane ne ya kashe Alhaji?
Wallahi ba ni na kashe shi ba. Kuma ni ban san wanda ya kashe shi ba. Kawai abin da na sani dai suna faɗa da shi da amaryarsa Nusaiba. Suna ta gaya wa junansu baƙaƙen maganganu.
Wanda daga ƙarshe har ta yi furucin cewa idan har bai sake ta ba, abin da zai biyo baya ba zai mishi kyau ba. Daga nan ba jimawa Alhaji ya shiga ɗaki. Na shiga ɗaki ina aikin sake kawai sai na ji ihunsa. Muna fitowa shi ne muka zo muka tarar da shi a halin da yake ciki. Wallahi ba ni bace.
To shikenan, ya isa. Wane ne kai wa Alhaji shayin da ya sha kenan?
Nusaiba ce ta kai masa. Ita ce ta kai shayi.
Wallahi ki ji tsoron Allah, Anti Shamsiya. Wallahi ba ni na kashe Alhaji ba. Ta yanzu a na kashe Alhaji? Alhaji fa mijina ne.
To an faɗa kun samu saɓani da Alhaji kafin ya shiga ɗakinsa. Kuma baki Musa ba. Wanda har kika yi iƙirari da faɗin kalamai waɗanda za ki ke magana cewa sai kin tabbatar a kansa munana. An yi hakan ko ba a yi ba? A'a. To ke da kuka samu saɓani da shi, me yasa za ki bi shi har ɗaki ki ce wai za ki kai masa shayi? Shayi me zai da shayi? To ya aka yi kika zuba guba a cikin shayinsa?
Wallahi ban sami shi guba ba.
Nusaiba, ke ce amarya ga Alhaji. Ina so ki faɗa mana gaskiya yanda al'amari ya kasance ba tare da kin wahalar da hukuma ba. Wane ne ya kashe Alhaji?
A lokacin da muka samu saɓani na Alhaji, sai na shiga ɗaki, sai na tarar da mahaifiyana ta kira ya.
Kai haƙuri Alhaji, dan Allah kai haƙuri. Yaro ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Haka ne, na sani kowane ne aka yi wa haka dole ne ransa zai ɓaci. Amma insha Allah zan yi wa tufka hanci. Yanzu zan kira ta. To shi kenan. Yawwa. Yawwa, sai ba. Yanzu da muka gama waya da Alhaji ya kira ni ya gaya min dukkan irin abubuwan da kike aikatawa. To a hirkin ji na gaya miki. A yanzu yanzu ki je ki same shi ki bashi haƙuri. Idan baki kuskure kin yadda na ce da ke ba, to ta mace ni da ke. Na gaya miki. Yawwa. Haƙurin gidanku? Na ce da ke haƙurin gidanku? To na gaya miki, idan har baki je kin yadda na gaya miki ba ko, to ki sa a ranki ba ni bace mahaifiyarki. A'a. Yawwa, ki kiyaye. Shikenan.
A wannan lokacin ne na kai wa Alhaji flas ɗin shayi. Sai ya umarce ni zan shiga wanka. Sai na fito na tafi ɗaki. Bayan ya fito daga wanka, sai na fito na zuba mishi tea ɗin yana sha. Sai na tuna da cewa in dai na shirya da Alhaji zan kirawo Hajiya na in gaya masa. Sai na tashi na tafi. Ina cikin waya da Hajiya sai na ji ihu. Anti Shamsiyya. Sai na taho na shiga ɗakin Alhaji.
Bayan da kika shiga cikin ɗakin kika kai masa shayin, akwai wani wanda ya bi ki ya shiga ɗakin?
Wallahi ban sani ba.
A zan yi ma Hajiya waya yanzu domin ta zo nan ta tabbatar da dukkanin maganganun da kika faɗa gaskiya ne ko kuma akasin haka.
Mahaifiyan tawa?
Ƙwarai kuwa. Ya zama wajibi ta bayyana a wajen nan. Za kuma ta amsa tambayoyi kamar yadda kika amsa. Za ki yi mamaki idan na ce miki ita ma yanzu ta shiga cikin sahun waɗanda ake zargi a cikin wannan al'amari.
Me kuma zai taso mahaifiyata cikin wannan daren tana kwance tana baccinta? Don Allah ka rabu da ita.
Ƙwarai kuwa. Don haka yanzu za ta bayyana a cikin wannan falo cikin hukuncin Allah. Halo. Yawa, abin da nake so da kai yanzu ka je Gamba Road, yawa nan unguwar Sarki, gida mai lamba 34 wanda yake dab da bakin kwana. Ka ƙwanƙwasa, akwai Hajiya a ciki, ka taho min da ita, ka kawo min ita yanzu gidan nan, yanzu yanzun nan. Yawa, yes. To, Hajiya, na dawo gare ki.
Nusaiba, wai me yake faruwa ne?
Jiya Alhaji ne ya rasu.
Alhaji ne ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki.
Hajiya, ina fata kin gane ni ko?
Na gane ka mana, ba kamar ba ne kanin Alhaji? Saniya hakurin Alhaji.
Alhamdulillah.